Ya Nuhu, idan baka bar wannan wa'azi ba, cewar mu daina bauta gumaka, in har baka daina wannan ba, lanakunanna minal marjumin, lalle za ka zamo daga cikin waɗanda za a jefe su, wato za mu ma rajamu, za mu ɗauki duwatsu mu tara da kato mu jefe ka mu kashe ka, shi kenan batun wa'azi ka daina yin sa. Na'am.
قال رب إن قومي كذبون.
Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi, haƙiƙa mutane na, kazzabun, sun ƙaryata abin da ka aiko ni da shi dangane da wahayi. Na zo ne musu wa'azi akan abin da ka aiko ni, amma mutane na sun ƙaryata ni, sun ce abin da ka aiko ni ba haka ba ne. Na'am.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Faftaha baini, ya Ubangiji, kai hukunci tsakanina wa bainahum, da tsakaninsu. Ubangiji kuma ka tserar da ni da wanda suka yi imani tare da daga cikin masu imani, shi daga cikin masu mu'minai kenan. Annabi Nuhu yana wannan addu'a, ya san waɗannan mutanensu abin da zai faru a kansu shine halaka. Duk wa'azin da zai yayi sun ƙaryata shi, ya kuma yi sun ƙaryata shi, ƙarshe ma sun ce za a jefe shi. Wannan ta za ce, to Ubangiji, kai hukunci tsakanina da tsakaninsu, ma'ana kai hukunci tsakanin kalmar la ilaha illallah da tsakanin kuma al'ausan, shine gumaka, abin da suka riƙe kenan. Na'am.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya baiwa annabi Nuhu umarni cewa tun da kai musu wa'azi sun ki, kuma sun ce za su yi man rajamu. To annabi Nuhu alaihi salatu wasalam an sani cewa Allah ya ba shi tsawon rayuwa, ya sami shekara 50,000 a rayuwarsa. Yana ɗan shekara 480 Allah ya aiko, tun daga nan yake ta wa'azi. Kafirin farko shine Darmashiru. Bayan sun yi ƙarni na ɗaya da shi na biyu, shekara ɗari kusan shida kenan da 80 sai ya rasu. Sai ɗan wannan kafiri Darmashiru ana ce masa Taubinu, shi kuma sai ya karɓa. Shi ma aka ƙara shekara 200 da shekara 8 ya rasu. Sai ɗan Taubinu Ɗagaradus, shi kuma sai ya karɓi wannan. Kuma duk wanda ya karɓa sai ya fi na kusa da shi tsaurin kafirci. Dan shi Ɗagaradus ma da ya tashi sai ya ce a je a kamo annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Aka kamo annabi Nuhu aka kawo shi. Ya ce, ya Nuhu, ɗayan biyu, za ka daina wa'azin nan ko ka zaɓi mu kashe ka? Sai ce, ni ba zan daina wa'azi ba, ko ban zaɓi a kashe na ba. Ce, a'a, dole ka ɗauki guda ɗaya. A ƙarshe ya ɗebo duwatsu ya jera a saman benaye, ya ce da annabi Nuhu ya dama ko ya hagu. Annabi Nuhu ce, ya ku mutane na, akwai azaba, akwai rahama, akwai duniya nan kenan, akwai ɗaya koyiya ce lahira kenan, amma duk wanda ya mutu lahirarsa ta zo masa. Sai Ɗagaradus sarkin kenan kafirin sai ce, ya Nuhu, wannan fa irin tatsuniyar da kake yi, kafin ka zo akwai annaba da aka gaya mana, sun zo sun yi wa'azi sun ce za a mutu za a tashi, shiru, kai ma shiru za a ji ka baki ɗaya. A ƙarshe annabi Nuhu ya tafi, suka kama shi aka dake shi, suka sumar da shi, har ta kai an sami igiya ta kaba an ɗaure ƙafarsa, an bai yara sun ja kan shara can an je an jefar da shi kan mazbala, wato juji. Ungulaye da sauran abubuwa masu cin mushe suka taru a kan suka kewaye annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, suna ganin ya mushe za a ci namansa. Aka zo aka ci gaba da shaye-shaye, asuba ta kawo kai, tsuntsayen sai su ga ya dan motsa, sun san bai karasa ba kenan. Sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo da wani ruwa a kwano na azurfa, iyayyafa ma fesa mai, ya tashi. Ce, ya Nuhu, Allah ya ce ka je ka ci gaba da wa'azi. Baya so ya musu azaba sai ya rasa mai imani a cikinsu. Ya dawo ya yi wa'azin, a ƙarshe dai suka ƙi yadda, Sai da suka sumar da annabi Nuhu sau 41, a dake shi, a sumar da shi, a kwankwatsa kansa. Jibrilu izo ishafa shi, ya zama baya tabo a jikinsa. Sai suka ce in bar da sihiri wannan abin ba zai yi ba. To shine wannan addu'ar, Ubangiji kar ka bar gidan wani kafiri a doron ƙasa, in ka bar shi ya Ubangiji zai ɓata sauran waɗannan bayin da suka yi imani. Kuma nan gaba Allah kafi ni sani ba za a haifi kowa ba daga fajiri sai kafiri. To da ya faɗa haka sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo gun annabi Nuhu. Allah ya ce ya Nuhu, me kake buƙata? Ya ce ya Jibrilu, sun ƙin imani, ni ina so Allah ya ban dama in tafi wata ƙasa in rabu da su a nan ƙasar. Sai Allah ya gaya Jibrilu, ya gaya masa ƙasa ta Allah ce ba inda za shi, amma abin da za a yi za a halakar da al'ummarsa, iya wanda suka yi imani shi zai tsira da su. Sai ya ce Jibrilu me aya? Sai Allah ya baiwa Jibrilu aya guda biyar. Na farko ka ce za a shekara 40 ba za a mutu ba, ko ciwon kai ba za a yi ba duk garin baki ɗaya. Shekara 40. Shekara 40 sama ba za ta yi ruwa ba. Shekara 40 ƙasa ba za ta tsiro da shuka ba. Shekara 40 ba za a haihu ba. Shekara 40 tsoho ba zai tsufa ba a garin, yaro kuma zai girma ikai iyaka shekara 40 ɗinsa. Wannan ita ce aya ta farko. Aka zo a gaya annabi Nuhu ya hau kan talli wani tudu, ice ya ku mutane na, Allah ya isar da kiransa mahudar rana zuwa mafaɗarta. To Allah ya ce kaza, duk wannan abu da na saba ya gaya musu. Sarkin Dagardus izo ya ce to in dai ubangijin naka gaskiya ne muna sauraron sa mu ga abin da zai faru. A ƙarshe sai Allah ya ce da annabi Nuhu ya tafi Hirzi ya je ya shuka, wata ƙasa ce kusa da Kufa gefen Bagadad, a nan wajen ike. Ce ije nan ya shuka, ya shuka itace na katako. Allah subhanahu wata'ala ya fitar da icen ba tare da an yi ruwan sama ba. Sai da shukar ta shekara 40 ta isa isa mutukar ta ce kwari. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ya bashi umarnin da ya je sassare, ya sassabe, ya gyaggyara. Ya je yana yi, Jibrilu yana taya shi, yana yi, mala'iku suna taya shi. An ce da Jibrilu da mala'ika Mika'ilu su suka yi ma'aiki, aka tare icen guda. Sai Allah ya ce da annabi Nuhu ya ɗauko icen daga nan Hirzi ya kawo shi nan garin da yake cikinsa. Izo Kufa in ya murgina sai ya kasa ɗagawa, hatta gefe ɗaya ma kasa ɗaga shi. Sai Allah ya ma wahayi akwai Iwaja, wani ne ana ce ma Iwaja ɗan ƙunƙa, jikar annabi Adam ce alaihi salatu wasalam. Wani ƙaƙƙarfa amma kafiri ne, ya yi zamani da annabawa kala-kala da dama amma bai imani ba, kuma gashi ƙaƙƙarfa. Sai Allah ya ce ije i gaya masa ya ɗauko masa wannan itacen ya kama cikin gari inda za a yi jirgin. Allah yana buƙata a jirgin farsaki ɗaya, wato mil 3 tsawon jirgin, faɗinsa mil 3, a sama zira'i 700 jirgin annabi Nuhu kenan, hawa bakwai, hawa na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa ƙarshe. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo ya sami Iwaja ya gaya masa, sai ce to ya Nuhu, zan kai ma wannan kaya amma ba zan kai ma ba, menene sakamako na? Ce me kake buƙata? Sai ce so nake ka ciyar da ni abinci na kwana 3. Sai ce ayan abinci ne ai ba shi da matsala. Sai ce to ina so ka bani yanzu, ka san kuma irin abincin da nake ci. Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ije gida sai ya ɗauko gurasa tsagi ƙwaya 3. Yana ɗauko wannan gurasa ƙwaya 3 sai ya fito da ita. In ya samu waje ungo, sai ce haba ya Nuhu, wannan gurasar da ka ɗauko ta ai in na tattare ta na tusa ta a hanci na gu ɗaya za ta samu ta zamanta, bare kuma ciki na ina za ta zauna. To ƙato ne, babban mutum ne shi Iwaja ɗin. Annabi Nuhu sai ga Jibril ya zo masa da bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce tana daga cikin tsarin rubutun littafin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, amma an baka aranta, ka ce i karanta ko ka karanta ka tofa a jikinta ka bashi ya ci. A to kaga mu muna da darajoji kenan. Bismillah ta mu aka ɗauka aka bai annabi Nuhu dan ya kosar da wutan kafirai.
A ƙarshe Annabi Nuhu ya ɗauki wannan bismillah ya tofa a jikin gurasar, ya ce to waja Ubangiji na ya ce ka ci wannan za ta ishe ka. Sai ya ce to gaskiya ba za ta ishe ni ba, amma tun da ka ce shi ne don ma in ƙure ka kai da shi ba in ci. Waye ƙura Allah kafiri ne to ai dama. Ya ɗauki gurasa sai Annabi Nuhu ce to kaga ba ma ɗaya za ka ci ba, rabi za ka ci, sai ya gata. Sai ce lalle Annabi Nuhu abun na kuma ya zama wasa. Shi gani ke wasa ne, nan ko bismillah ta shiga jikinta. Ya karɓa ya sa ta a baki, yana ganin zai tura ta duka, sai ji ta cika ma baki. Ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ƙoshi, ta bakin bata ƙare ba kuma ga wata a hannu. To Bismillahir rahmanir rahim ta yi aiki ko? To ƙarshe sai ya ce masa ya Nuhu, a cikin gurasan nan akwai tsafi a jikinta. Sai ce ba tsafi ba ne, sunan Allah ne da ramaniyarsa iciyar da kai, kuma umma bushara za ka kwana 7 wannan tanin naka kullum sai ka ci, ba za ta bushe ba, ba za ta wuce ba, kuma duk sadda ka ci za ta yi ma maganin yunwa. Iwaja sai ya samu ya adana abincinsa, aka tafi da shi Kufa, ya je sunkuya abin da Annabi Nuhu ya kasa ɗagawa, dan ba shi ake buƙata ya ɗauko ba don ya zama wata aya. Ya sa hannu ya rungumo wannan icen, ya sako shi a kafaɗa, ya ce da Annabi Nuhu mu je in kai maka. Gaba ɗaya tattaro, Annabi Nuhu yana ganin sawu biyu zai ko uku, sai ya tattaro shi gaba ɗaya sai saba kafaɗa ya ce mu tafi inda kake buƙata. Ya zo ya kawo masa inda yake buƙata ya ajiye. Sai Allah ya ce da Annabi Nuhu to ya aikata jirgi. Sai ya ce to ya Jibril ya me jirgi? Sai ya ce wani abu ne za ka yi shi, ɗaki ne na itace. Kaga yadda za ka yi. Jibril sai fara tsaga masa kamar zarto, wato kamar da zarto ya bubbuɗe katakon, ya fere shi, ya gyara, ya sassaƙe shi. Sai Allah ya ba da jirgi daga aljanna, wato hotonsa, ya Nuhu irin wannan za ka yi. Sai ga fuskar wancan jirgin fuskar irin fuskar tantabara ne, jele irin jele zakara ya lankwasa haka, bayan irin bayan mikiya, sannan daga bakinsa irin bakin shaho ya yi ɗan tsini haka kaɗan. Duk da ya ga yadda siffa take, iga fuka-fukansa kamar bakin kunama, ka san a ƙasa yake haka, to siffarsa kenan da rawi ya siffata a taƙaice. Bayan ya gama gani, mala'ika Jibrilu a taƙaice sai makusoshi na ƙarfe. Idan Annabi Nuhu ya shimfiɗa, ka duba jirgi fa a ce mil 3 faɗinsa kawai, tafiyarsa kuma tsawonsa mil 3, tsawonsa a sama zira'i 700, kuma hawa guda 7. A taƙaice don a yi abin a datse ya ƙera jirgin gaba ɗayan da ake buƙata. Jibrilu zo ce Allah ya ce ka sa idanuwansa ƙwaya 4. Sai ce ya Jibrilu me idanuwan Allah? Sai ce wasu amintattu ne wanda za su zauna da annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ce to Jibrilu sai in sa ido ido ido, ice a'a, ai sunayen su zaka sa. Ice Jibrilu ya sunan su yake? Sai ce to na farko akwai a cikin su ana ce masa Abdullahi, amma laƙabin sunansa Abubakar Siddiqu, shi zaka sa a fuskar dama. Na biyu ka sa Umar bin Khattab, na uku ka sa Uthman Dhunnuraini, na huɗu ka sa Aliyu karramallahu wajahu radiyallahu anhu. Wannan sabon suna da girma a gun Allah subhanahu wataala. Aka rubuta su suka zama adan jirgin. A taƙaice Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ya tafi aikin haji. Ya je zai ɗawafi, mutanensa sai suka ɗebo mai suka zazzaga jirgin, suka ɗauko makashi kamar ashana za su kunna, sai jirgin ya tayi tsaya tsakanin sama da ƙasa ɗin gingim kawai haka. Suke ta mamaki, sun buɗe baki ga jirgi a sararin sama, gashi kuma na itace. Suka mammatsa, suka yi wasu dama, wasu hagu, wasu gaba, wasu baya. Wani ce ku zo ga tsakiya, wani ce ba ka da hankali, in yi sullo maka izo kan da bai ka zai. Kaga suna yi suna kula da ayoyin Allah kenan. A ƙarshe Annabi Nuhu ya dawo Yana dawowa bai kula da sama ba sai ya tarar ba jirgin. Hankalinsa ya tashi ya faɗi ya sujjada. Jibril ce ya Nuhu, ɗago da kanka ga jirgin ka nan a sama. Yana ɗaga sai ga jirginsa. Sai ce la ilaha illallah har sau uku. Sai jirgin Jibril ya zo ya ce masa to Allah ya ce kai kiran sunansa na sauka da tashi. Sai rinka ya hayyu, jirgin sai rinka ƙasa, ya kayyumu yana ƙasa, har ya zo gaban Annabi Nuhu ya tsaya. Allah ce ka gaya musu sama za ta yi ruwa, ƙasa za ta yi ruwa kwana 40. Jirgin Allah ya ce yi magana ta kafan bakinsa. Annabi Nuhu zo ya dawo bakin jirgin haka. Sai ce Ubangiji ya ce kai magana. Sai ya buɗe bakinsa. Sai ce ya ku jama'ar Annabi Nuhu, Ubangijin Annabi Nuhu shine Ubangiji na kuma gaskiya ne. Wanda duk bai hau wannan jirgin na naja ba a yau to hallakakke ne a wajen Allah. Wannan jirgin shi kaɗai ne zai tsere da kai a duniya. Amma duk inda za ka je, duk inda za ka ɓuya, ruwan ƙasa ko na sama sai ya zaƙulo ka kuma sai ka hallaka. Kuma in ka hallaka kowa ya kai abun Allah ɗan wuta ne. Jirgi ne wa bakinsa. Mutane suka taru da jin maganar wannan jirgi. Ya Nuhu, sihirinka ya kai sihiri hatta kai jirgi yana yin magana. Kaga aya bata zame musu aya ba. A ƙarshe Annabi Nuhu alaihi salam ibashe da kuka. Jibril ya ce ka daina kuka, waɗannan mutanen ba tausayin ka za su ji ba. Sai ya ce Jibril ya za a yi? Eh, Allah ya ce ka sa mace da namiji, mace da namiji a hawa na biyu mutane kenan. Hawa na ƙasa ka zuba dabbobi, mace ɗaya namiji ɗaya, kuma kai kashe kar su sadu da juna. Domin idan suka jirgin zai makara kuma wari izo ya dame ku a ciki, jirgin zai shekara ɗaya na yawo akan ruwa ne. To kaga in suka sassadu za a haihu da yawa a ciki. Mutane Annabi Nuhu ce kada wani ikula mace. Mata 40 maza 40, ittifaqan wannan ba saɓani, su ne mutanen da aka samu zamanin Annabi Nuhu suka imani kenan. A na ƙasa an sa dabbobi na ni'ima kamar akuyoyi, tinkiyoyi, raguna da makamantansu. A hawa na uku sai aka sa dabbobi na daji kamar zakuna, kamar raƙuman daji, kamar jimuna, kamar ɓauna da makamantansu. A hawa na huɗu dai a taƙaice aka sa tsuntsaye. Na biyar aka ɗauki shashin kunamai da macizai da makamantansu. A can na sama na shida aka sa irin su gafiya, su ɓera da makamantansu. A taƙaice zuwa na bakwai duk aka gama su jakuna da sauran dawakai da makamantansu. Annabi Nuhu jirgi ya gama cika, ya zo ya tsaya yana wa'azi, suka ce ya Nuhu, ka ce za a yi ruwa sama ta ne ƙasa ta ne, shiru ba wani abu da muka gani. Akwai wata mace tana gurasa, wata kuma tana waina, an cika agun. Sai ga ɗagaradus sarkin kenan. Sai ce ya Nuhu, yau in mun kama ka za mu sa ka akwati mu tafi teku, mu jefa akwatin mun hallakar da kai kenan, kuma da baraka ta Ubangijinka ta ƙare. Sai ce a yau a wannan awa ba za ku taɓa samun iko ba. Ɗagaradus sai ya juya da mutane 200,000 a tare da shi. Annabi Nuhu iyakar ganinsa iyakar jama'a. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, akwai ta tsohuwa dama munafuka ce, dama Allah ya magana ta Qur'ani, ya ce sai wata tsohuwa an ta hau jirgin yana da fafa, sai ta buɗe, za ta ce da Annabi Nuhu ina za a kewaya? Sai ce daga nan za mu je Ka'aba, an mun je Ka'aba jirgin zai mata dawafi, za mu je Baitul Maqdisi zai dawafi a nan, sannan za mu koma inda ya fara bushewa a duniya, nan za a fara rayawa. Sai ta ce haka ne. Sai ta ta buɗe jirgin sai ta faɗo waje. Annabi Nuhu zai leƙo sai ce a, sai har Jibril ce ƙyale ta, ja ka rufe, ja ya rufe. Yana zaune sai ya tuno gul'a matarsa da ɗansa Kan'ana, sai ya fito sai ya tafi gida. Yana zuwa ce da matarsa, ke kowa ya shiga jirgi ko ake jira? Sai ta ce ai na koma kan addini na na farko shine kafirci. Matarsa ce kuma ga ɗanta Kan'ana. Sai ce Kan'ana kai zo mu tafi, riko hannunsa suka to. Sai da shi ma izo i shiga jirgin. Can sai wani marasa arziki a cikinsu izo kan tanderu na waina ina caccaka ina Nuhun yake, maƙaryaci yana haka. Sai ruwa fara tsartowa ta cikin wutar wannan Ainihin wainas. Wuta ba sai ta mutu ba kamar da wasa. Sai Jibril ce to al'amarin Allah fa ya zo, ya Nuhu, za ka yi mamakin yadda ƙudurar Allah take. Ƙasar nan Allah zai shafe ta kamar ba a yi ta ba. Ai ko kan yi rawa baki sai sama yab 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 na ɗumi wanda yake cikin jirgin sai zama kamar gilas, yana kallo waje ta cikin jirgin kenan. Sama iga na ƙasa, na ƙasa iga na sama, haka suke cikin jirgin. Kuma gashi katako ne, ruwa ko bai sai shiga cikin wannan jirgin ba. A ƙarshe Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ruwa ya ɓalle, sama ta ne ƙasa tana yi. Jirgin ya fara tafiya kan ruwa, ma'ana ya fara ɗagowa sama, ruwan ya fara shiga jikinsa kenan. Annabi Nuhu sai ya gani can sama duk wata bishiya ta duniya da wani rami ko dutse, ruwan ya fara shan kansa. Sai ya leƙo ce da ɗansa Kan'ana, ka kawo hannunka in riƙe ka shigo jirgin nan, in ba jirgin nan ba ba matsira. To wata kumfa farasal ta taru ta yawa. Sai ce ya babana, kaga wancan kumfar, ai wancan dutsen fari tasga ya can mai kankara, nan zan je tseratar da ni, amma ni ba zan bi ka ba, zan bi Ubangijinka ba. Kuma ɗansa ne na cikinsa, kuma annabi ne. Kaga wannan wa'azi ne, annabi ne, ɗansa ne ya fanɗare masa, shi annabi shi kuma ɗan ya zama kafiri. A taƙaice har Allah ya ce ya Nuhu ka rabu da shi, baya daga cikin ahalinka wannan ɗan, mun zare shi daga cikin ahalinka. Kana annabi musulmi, yana kafiri mushriki, magana ku ta ƙare da shi. Annabi Nuhu alaihi sai ya rabu da wannan ɗan nasa. A taƙaice Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ice da Allah zai ƙyale wani a zamanin Annabi Nuhu wanda bai shiga jirgin ba, da ya ƙyale wata mace ƙwaya ɗaya. Allah ya ce ka a haihu shekara 40, ran da shekara 40 ta cika, dab da za ta haihu ɗin, Allah ya sanar ka a haihu. Sai ɗan ya koma, ma'ana ya ce sai ta koma ciki, sai da ta shekara 40 a ciki daidai wa daida. Sannan da ta shiga shekara 40 sai aka haifi yarinyar. Ran da aka haifi yarinyar rana aka yi ruwan tufana, uwarta kuma kafira ce. Annabi Nuhu yayye ta shiga jirgin ta ki, har ce to ba mu jinjiniya, ta ce a'a ni ban shiga ba in baka jinjiniya ta ƴata. Kaga a taƙaice da ita da ita sun zama mai kafirai, ta mai da ƴarta kafira. Allah sarkin tausayi ne, Allah akwai tausayin bayinsa. Shi sa manzo Allah ce da zai ƙyale wata da ya ƙyale wannan matan dan yas, amma saboda azabar Allah da fushinsa ya dira a lokacin, gaba ɗaya Allah ya halakar da su. Ruwan yana towa ta kan dutse, ita uwar dutsen ya kama mata, ruwan ya kama mata gwiwa, bayan ya shanye dutsen iya gwiwar ta shiga, cibiyar ta shiga, nan ya shiga, ta ɗaga yar sama. Manzo Allah ce to a nan Allah yake tausayi, da zai ƙyale wata dan darajar yadda ta yi haka da ya ƙyale ta. Amma a taƙaice ruwan ya shanye hannunta, ya shanye yar ma, jirgin yana can sama. A taƙaice Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam haka irin ka tafiya ya je Ka'aba, Jibril ima jagora ya ce nan ne Ka'aba. Ka'abar an ɗauke ta ta sama dama, ikewaye iyagun, ikewaya ikewaya ya tafi Baitul Maqdisi, ije ikewaya ikewaya ikewaya, sannan ya dawo matabbacinsa ya tsaya. Allah subhanahu wata'ala sai da aka yi kwana 40 na cikin jirgin sai abincinsu ya ƙare. Sai Allah ya bai Jibrilu alaihi salatu wasalam wata irin darɓa, aka ce wani irin abu ne kamar zuma, a jikinsa akwai abinci akwai abin sha, idan ka ci za ka koma siffar ɗan aljanna, ba kashi ba fitsari, kuma ba za ka kuma jin yunwa ba, ba za ka ji kishirwa ba, za ka yi wata 6 in ka ci wannan abin sau ɗaya. Haka dama tsarin abincin aljanna yake. Haka aka kawo Annabi Nuhu a cikin jirgin, wannan abincin shi ya riƙe duk wanda suke cikin wannan jirgi. Sannan sai rana ta zuƙe haskenta, Annabi Nuhu baya ganin gabansa, baya ganin dama ko hagu. Sai Allah ya bai Jibrilu wata fitila kamar kwai, aka kawo Annabi Nuhu sai ya makala cikin jirgin, sai duniya sai ta haskaka da wannan fitilar ƙwaya ɗaya ta cikin wannan jirgin. To a ƙarshe Annabi Nuhu gari ya fara janyewa, Allah ya turo to yanzu za a tsotse ruwan a tura shi zuwa daji ƙarƙashin ƙasa ta uku, ita ce ake ce mata saƙila. Sama ta ɗaya Adima sunanta, wannan ai ƙasa ta ɗaya wannan ƙasar Adima sunanta.
Ita kuma sama ta uku ita ce Saƙila. Ta biyu aka ce Maskana sunanta. Kowace da sunayenta da irin waɗanda suke cikinta a zaune. To sai Allah ya ce wannan ruwan a ƙasan wannan ƙasar da shi Saƙila nan za a kai shi. Aka ɗauki wannan ruwan aka kai shi nan wajen. Annabi Nuhu gari ya fara ɗan tsotsewa kaɗan, amma inda yake da jirgin akan ruwa suke. Sai gawarwakin mutane ga su nan sun tattaso kala kala ga su nan akan ruwa kawai. Allah ya turo mala'ika Jibril ya busa kan doron ƙasa, duk wata gawa ta kan ƙasar ta ƙasa. Yana busa ko tamkar ma ba a halicci mutum a wajen ba. To a taƙaice abin da ya faru kenan. Wannan Allah ne ya ɗauko wannan labarin na wancan zamanin ike gaya Annabi Muhammadu dan ya gaya al'ummarsa su ji irin abin da mutanen Annabi Nuhu suka yi na ɓarna da kuma sakamakon abin da Allah ya musu. Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wataala ya ce na'am, fa anjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu wa man ma'ahu da wanda suke tare da shi filfulki a cikin wannan jirgi. Jirgin nan almashahun, wannan ya ɗauki kayan lodi kala kala, ya ɗauki dabbobi, ya ɗauki tsuntsaye, ya ɗauki ba'arin duwatsu da jakuna da raƙumai da waye da sauransu. Wato duk abin da baka can jirgin ya ɗauka ya ɗauka. Kuma jirgin yana da tayoyi, tayoyinsa kuma na katako ne. Amma duk inda Annabi Nuhu ya ja shi nan ike ja. Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin da zai matsa jirgin ya tafi da abin da za a taka burki tsaya. Bismillahi majariha shine totur ɗinsa, yana faɗa zai fita a guje. Shi aka bai Annabi Nuhu. Kaga wannan aya alƙur'ani an gane. In zai tsaya sai ya ce wa marsaha, sai tsaya cak. Burkinsa kuma ya burkin mutum. Ka san dai mutum baya burkinsa ko? Ya tafi a guje a ce tsaya tsaya cak sai mutum. Ko abin hawa sai ya ɗan ja amma ban da mutum. To wannan jirgin ya fi wannan burki. To kaga wannan wata aya ce wacce Allah ya nuna wa duniya cewar akwai Ubangiji. Kuma mumini ya kamata ya sallama Allah, ya ji tsoron Allah, ya ba Allah daidai gwargwado don isa mu sakamakonsa abun Allah ran alkiyama. Dalilin wannan sai Allah yake ɗauko labarai na annabawan da suka gabata, sai bai manzan Allah, shi kuma ya bi al'ummarsa. Shi kuma Ƙur'ani aka ce ba a canja shi, ba a jirkita shi, ba a yi masa ƙari, yanda ike haka yake, dan sifa Allah ne. Kisa sai Allah ya ce duk wani littafi a cikin littafan nan 104 da Allah ya saukar duniya, kowane littafi Allah bai da a haddace shi ba sai Ƙur'ani. Kowane littafi in ka ɗauke shi na annaba ba kai saka haddace shi ba, sai dai ka haddace mafi yawa daga cikinsa. Amma Ƙur'ani sai Allah ya ce a haddace. Bayan hadda sai Allah ya ce a rubuta, a haddace a rubuta shi. Littattafan baya kuwa kai ahadari wannan aka ce je ka haddato shi, in ka haddace aka ce ka rubuta, Allah baka saka rubuta shi ba duk ƙwazon ka kuwa. Amma Ƙur'ani ya taro duk abin da littattafan can suka taro ƙwaya 104, ya taro ya yi ƙarin abin da ba shi a wancan. Amma Allah ya da haddace shi. Allah ka samu dace. Na'am.
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Allah ya ce summa agarqana, sannan muka nutsar da ba'dul baqin, sauran waɗanda ba su shiga ba bayan Annabi Nuhu a cikin jirgi da mutanensa. Wato duk wanda bai shiga jirgin ba Allah ce ai mun gama da su, maganar su ta kare. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi dhalika la'aya, Allah ya ce a cikin wannan muka ɗebe wasu masu imani, muka bar marasa imani, muka tseratar da masu imanin, muka hallakar da kafirai. Inna fi zalika la'aya, a cikin wannan akwai aya li ibratun ga mai lura, alamatun lillah, wannan alama ce akwai Allah subhanahu wata'ala. An gane. Allah ya ce wa ma kana akasaruhum mu'minin, mafi yawan su baki ɗaya ba masu imani ba ne. Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, lahuwal azizu, gwani ne wajen iya azaba, Kuma Arrahimu gwani ne wajen iya jin kansa. Allah ka jin kanmu. Na'am.
كذبت عاد المرسلين.
To an bar maganar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an koma maganar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce manzanni sun ƙaryata, wato Adawa sun ƙaryata manzanni, shine mutanen wa Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Na'am, su ne Adawa, ƙabila ne Adawar. Shi kuma Annabi Hudu yana daga cikin Adawa, shi kuma Annabi Salihu yana daga cikin Samuda, amma yare ne. Na'am.
إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Idh qala lahum akuhum, lokacin da ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salatu yake cewa da su, ala tattaqun, yanzu ku mutane na ba za ku ji tsoron Allah ba, ko kuma ba za ku ji tsoron shirka ba, ku kauce mata, ku zama masu imani da Allah akan abin da Allah ya aiko ni nake kiran ku a kansa, shine kalmar la ilaha illallah Hudu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Wannan shine al'ada ta Allah, zai aiko da manzo ɗan cikin gari, ɗan asalin garin Allah yake aikowa, don ya nuna muku cewar wannan ma'aiki ma'aiki ne daga gare shi. Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Annabi Hudu ya ce da su, inni lakum rasulun aminun, lalle ni a gare ku ma'aiki ne amintacce, ba na shan giya, ban taɓa muku ƙarya ba, ba na zina, ban taɓa saɓa maƙoci ba, ina sadar da zumunci a cikin ku. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
To fattaqullaha, ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokarsa, wa di'un, ni kuma ku bi al'amari na, nuna muku abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Na'am.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa ma as'al alaikum alayhi min ajrin, kuma ban nemi wani lada a gare ku ba dangane da jan ku da nai zuwa kalmar la ilaha illallah. Wannan kalmar ba a yi saɓani a kanta ba tun daga Adam har zuwa kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ba wani annabi da izo sai ya ɗora akan la ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce, annabi ya ce wannan kalma ce ta ikilasi zuwa ga Allah. Idan bawan Allah ya faɗe ta, awa 24 take a jikinsa ta nema amfani. Da zai mutu a cikin awa 24 ɗin nan, ya mutu wa shahada, ma'ana duk wasu azabu da wasu razani da firgita za a janye masa. Shi yasa Annabi Hudu ice, ban tambaye ku wani lada akan wannan wa'azi da nake muku ba, in ajariya, lada na bai zamo ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin halittu baki ɗaya.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
Yanzu kwarin a gina wajen gidan, wato kwarin a gina gidaduwa manya-manya na kallo. Wato shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam lokacin da izo Madina, sai ita suna da wata garka, katuwar garka. Wani ɗan uwan Asa'adu ibn Zurarata yana zuwa daji ikamo mucizai, sai zo nan duk ranar Lahadi, sai zauna a wannan gida, sai jama'a ta taru da Yahudawa da Nasara da Larabawan ƙauye da na birni, sai fito da macizan yi ta wasa da su, sai a rinka tara ma kuɗi. Da manzo Allah ya zo sai ce, ya yiwu ku rinka ɓata lokacinku akan abu mai shirme? Me zai hana ku reni lokacinku akan bin Allah? Sai ce duk wanda ya imani da Allah kai ya ƙara shiga wannan gidan dan ya kalli wani abu, har ya ɗauki kuɗinsa ya bayar. To sai Allah yake wa mutanen Annabi Hudu gargaɗi, abin da suke yi sai su yi ƙaton gini, sai a rinka majigi irin majigin nan dai da aka sani, sai dai shi na wancan zamanin ina da bambanci da basirar mutanen yanzu.
Na yanzu ilimi ya yawa, ba kamar su wa'incan ba. Sannan wani gun kuma sai su ware irin macizan nan dai irin wancan wanda ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka irin wa'annan macizai sai a tara su a wannan gida, sannan su kawo damusoshi da kuraye su haɗa, su samu tsakiyar hanya, sai su tara mutane sai a rinka kallo. Sai Allah ya ce yanzu ko a rinka gini akan hanya, ku tsara mutane, ku shagaltar da su ga barin lahira kawai a fuskanci duniya. Dan shi wani abun kana kallo duniya yake tsara ma kawai, sai ya mantar da kai ma lahira, ya mantar da kai mutuwarka, ya mantar da kai samun lada, ya ɗora ka akan zunubi. Kuma a zo a rinka tsiraici ana buɗe tsirara a wancan lokacin. To sai Allah yake musu kashe da yake musu gargaɗi, yanzu ya yi ku rinka gini akan tsaunuka, kuna nuna abubuwa na kallo, kuna ƙera irin studio haka, wato wajen kallo inda za a taru, mutumin kirki ije, mara kirki ije a wannan wajen, kuma tilas dole gun ya haifar da saɓon Allah. Isa yana da kyau matasa yanzu a gaskiya kallon nan ina shagaltar da mutane, kuma ya kamata kowa ya kansa wa'azi. Annabi ya ce yan ƙarshen zamani zo zamani ne da mutane suke shagalta da duniya, duniya ta shagaltar da su, lahira ta ki neman su, ta zira musu ido. Sai mutum bai zato ba kwaram sai a ce ya mutu. Kuma an sani a baya, karatun baya, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Allah ya ce abin da zai fi kashe al'ummarsa ƙarfe ne. A ƙarshen zamani ƙarfe zai ta kashe al'umma Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma ga halin da ake ciki kenan. Saboda haka yana da kyau mutum ya rage kallo don ya tsaya igana da Allah cikin dare. Amma ka zo ka kai 12n dare kana kallo a waya ne na hannunka, a TV ne a gidanka, sai tilayin ce kana ta kallon abubuwa da makamantansu. Ƙarshe kuma lokacin ka yana ta tafiya baka shina ba. Ka zo ka kwanta maimakon ka tashi. Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko shi duniya ba zama ya bacci ba. Duk nan an karanta an gani, manzo Allah bai da awa ɗaya tasa, duk awarsa ta Allah ce. Kullum abin da yake cewa da sahabbai, ku rinka yin abin da na yi, na fi ku sanin tafiya gaba mai nisa ce, kayan kuma da nauyi. Haka manzo Allah ya ce, wallahi tafiyar mai nisa ce alkiyama, kuma kayan da nauyi shine zunubi. Saboda haka inda nake karkaɗe na da rashin bacci kuma ku yi. Annabi yana cikin bacci sai ya janye mayafinsa ya ture gu ɗaya, ya tashi i zauna i haka, i kaɗa baccin, i kori baccin, i share, sai ya ɗau buta sai ya fita sai ibada. Ba zai kuma bacci ba sai wani lokacin kamar wannan. A haka rayuwa take tafiya. Da an je an yi tsaye daren aka zo aka yi sallah asuba, to baƙi ne na gari kaza na gari kaza, haka za a yi ta yin hadisai da ayoyin Alƙur'ani, haka za a yi ta yi. Lokacin azur a yi ɗan abincin da zai ci dabino ne, yana yi yana gutsara. Wani lokacin a kawo cikui ta mayafinsa a tura masa haka. In yi ka ɗauki wannan cikui maimakon ya ɗan ci, sai ya kalli na kusa da shi, ya ga wani can yana so, sai ya karya, sai ce kai ma ungo, kai ma ungo, kai, sai a ga ya ƙare. Sabai su daka wannan harara, ku ban ma ici mana. Kowa to so ike ya samu albarka hannun manzo Allah. Shi sa da ya baka sai ka karɓe. Su kuma suna ganin ai bai ci ba kai ya baka. To kullum ba irin wannan rayuwar manzo Allah yake. Wanda bai da zunubi kullum a gaban Allah yake a nace. Kai da kake da zunubi kai ya kamata kai wannan. Shi sa an ka ɗauki rayuwar manzo Allah bin Allah ce. Shi sa kullum ake so kowa i koyi da irin rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam. An gane. Shi sa Annabi Hudu alaihi salatu wasalam ya gaya mutanensa wannan magana. Na'am.
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Sai ya daɗa gaya musu, yanzu ya riƙu ya yiwu ku je ku riƙi masani'a, wato inda ake tsare ruwa nan ne masani'a, wajen aiki kenan. Duk inda ruwa yake matattara dole za a je ɗiban ruwa. Kamar a ce a cikin gari gun ɗiban ruwa uku ne, to sai su tattara a nan wajen su je su tsare wannan wajen. Allah ya ce la'allakum, shin wai tsammanin ku za ku dawwama a duniyar ne saboda shagaltar da mutane da kuke gabarin la ilaha illallah tare da annabin Allah shine Annabi Hud alaihi salatu wassalam? Na'am.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Allah ya ce wa iza badashtum, Idan za ku yi damƙa ku yi riko, baɗashtum, ku yi damƙar, jabbarin, da tankwasawa a hankali Allah zai kama ku. In za ku yi kamu ku yi wanda kuka san za ku iya jurewa. Kamun Allah ba a kubucewa, in Allah ya riƙe ka ba a kubucewa. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
To ku ji tsoron Allah, ku daina hana masu imani yin imani, ku daina hana kuma sababbin masu karɓar imani su shiga cikin imani. Sannan ku kuma ku bar bautar gumaka, waɗi'un, ku bi ni in nuna muku irin abin da Allah ya aiko da shi dangane da imani, dangane da rahama, dangane da kafirci, dangane da azaba. Na'am.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Yace wattaqul ladhi amaddakum, ku ji tsoron wanda ya taimake ku ɗin nan, bima ta'malu, wanda abin da kuka sani Allah ya muku taimako, ga taimakon da ya musu nan. Na'am.
أمدكم بأنعام وبنين.
Amaddakum, Allah ya taimake ku bi an'amin, da dabobi na ni'ima, ya ce ku kama su, ku ɗaure su, ku yanka su, ku feɗe, ku soya, ku ci, i ba ku lada adadin fatar wannan abin da kuka ci. In bar da Allah ba zai wannan? Ya halatta ma ka yanka wancan bawan nasa. Da ba a halatta ma ba, in an ce ka yanka rago ba za ka yanka shi ba. Amma manzo Allah ce in ka yanka rago kana da lada guda 5 kyawawa. Idan ka ci namansa kana da lada 10 kyawawa. To kaji, idan ka soya shi wannan iji kanshi ka ba shi kana da ladansa. Sannan kana da lada na adadin gashin wannan ragon da ka yanka. Kaga wannan duk baiwa ce Allah ya maka. Da Allah bai da a yanka mutum ba za a yanka mutum? Kaga da ka yanka sai a ce kamar ka ice kai ma a yanka ka. Haka Allah ya ce rai in ta kashe rai a kashe ta. Shi sa Allah ya ce ya yi muku wani taimako, ya halatta muku abin da in ba shi ya halatta ba, ba ku isa ku taɓa wannan abin ba. Kuma sannan Allah izo i hore muku su. Ka duba duk girman raƙumi, yaro ƙarami in aka ba shi akala sai ya tafi da shi duk inda za shi da shi. Duk girman sa idan ka riƙe asirkarsa zai kai shi inda za ka kai shi. Duk wannan horewa ce ta Allah. Ka duba ƙarfi irin na zaki, ƙarfi irin na damusa, ɗan adam cikin ƙanƙanin lokaci sai ya tarkon da zai kama ta. To wannan duk horewa ce ta Allah. In Allah bai hore ma, in an ce taru hanyar ma ba za ka iya tara ba. To Allah ya ce ya daɗe ku bi an'amin, da dabbobi na ni'ima, wa baniyin, da 'ya'ya, ya sanya muku 'ya'yanku su zama rahama a tare da ku. Duk mai ɗaɗansa rahama ne. Me ku rahama? Yayin da ka tsufa shi kuma ya taso, a nan za ka san ɗa rahama ne. Shi sa kullum manzo Allah ce ku rinƙa addu'a Allah ya ba ku 'ya'ya na gari, ya raba ku da kangararrun 'ya'ya. Ɗa na gari shine wanda ubansa in yi tuwo ƙarfinsa ya zo ƙarewa, shi kuma sai ya miƙe. Ya hana ubansa wanki shi zai masa, ya hana ubansa wahala shi zai yi. Kai duk wasu abubuwa na matsaloli shi zai ɗauke wa nauyin uban. Ɗan kuɗi ne da shi ɗauka ya bashi. Shi sa sabon manzan Allah suka riƙe magana da annabi ya gaya musu. Manzan Allah ce duk wanda yake da uba yana da naira 10,000, ubansa bai da naira 500, to ba zai ɗanɗani dirhamin aljanna ba. Suka ce ya Rasulullah, dama aljanna akwai kuɗi? Ya ce abin da nake nufi rahama. Kuɗi in Allah ya baka rahama ne kuma azaba ne. In ka iya tafi da su rahama, in baka iya ba azaba. To sahabbai kuwa haka suka yi. Akwai sabon da in yi je kasuwa ya da sai ya ɗebe kuɗin gaba ɗaya zube wa babansa ya fito waje. Ya ka ya aka yi ce a cinikin ne ne ce to ka zube, eh haka annabi ce ai. Kaga masu biyayya kenan. To yanzu wannan ka ce Allah ba zai masa rahama ba? Don me? Ya riƙe abin da manzon Allah ya ce. To yanzu idan babanka ya ce kai ban 500 nan, in 2000 ne sai ka juya haka, wai kai i gani ka lissafa ka lissafa. Ko haka ake ne yanzu ko ba haka ake yi ba? Wai ka ɓoye ma kan ma i gani ya tunanin ka ƙara masa. To da sai ka ɗebo a gabansa 500 baba, eh a ga 1000 dai sai ka bai ka bar 2000 a jihu shikenan. Haka ake yi. Abun ne sai an daure biyayya ga Allah, sai an daure, sai an cije an shatile gumi sannan ake yin ta. To amma a gaba wallahi daɗi za a ji. Sai a ga ina ma da an samu haka ɗin za a yi. Allah ka samu dace. Na'am.
وجنات وعيون.
Wajen natin, ga gonaki nan manya-manya, wa uyun, da idanuwar ruwa kala-kala masu gudana a cikin wannan gonaki. Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Annabi Hudu ice inni akafu alaikum, wallahi ya ku mutane na, ina tsoro a gare ku azabu yawmin azim, azaban nan ta rana mai girma, ran da duk azaba ta zo to azaba mai girma ta zo maka, shine ranar alkiyama. Ranar alkiyama idan azaba ta zo ba ta da kyau, Allah ka tsare mu. Na'am.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
To ga amsar da suka bashi. Ƙalu, suka ce sawa'un alaina, daidai ne a gare mu, shin kayi mana wa'azi ne ko ma baka zamo daga cikin masu wa'azi ba? Na'am.
إن هذا إلا خلق الأولين.
Sai suka ce in haza, wannan wa'azin naka ko kayi ko baka yi ba, gaba ɗaya in haza bai zamo ba illa khuluqul awwalina, sai tatsuniyar mutanen farko, ma'ana al'adar mutanen farko ce wannan, khuluqul awwalina ne, al'adar mutanen farko. Ya Nuhu a ya Hudu, abin da ka zo da shi kenan. Ma'ana wai annabawan da suka gabace shi sun yi irin wannan wa'azin, sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, sun tafi. Suka ce to irin wannan wa'azin kai ma ka zo da shi, yadda suka zo suka tafi kai ma ka zo ka gama kai tafiyarka. Na'am.
وما نحن بمعذبين.
Mu fa ba za a yi mana azaba ba, ba na mu ba wanda za a yi azaba ba ne, ka gaya Allah mu ba za a yi mana azaba ba, saboda sun dogara da gunki cewa zai taimake su. Saboda haka su abin da yake faɗa ba su ba za a yi musu azaba ba, ran alkiyama suna ganin gumakan za su tashi su tsare musu wannan azaba. Na'am.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fakazzabuhu, suka ƙaryata annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa ahlakanahum, sai muka halakar da su mutanen annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Duk da lokaci ya tafi ko? Annabi Hudu annabi ne ƙabilar Adawa, kuma Allah ya aiko shi gun al'ummarsa. To na Allah ya kai mu gobe. Allah ya ce fa'alaka na muka halakar da su. Inna fi zalika, a cikin wannan halakar da mutanen annabi Hudu da iska ɗin nan da aka yi, Allah ya ce la'ayatan, akwai lura, akwai wa'azi, akwai gargaɗi, akwai jan hankali. An gane. Allah ya ce wa ma kana akasarun mu'minina, amma mafi yawancin su ba masu imani ba ne.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ya annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, haƙiƙa Ubangijinka lahuwar azizu, mabuwayi ne gwani wajen azabarsa, kuma mai jin ƙai ne cikin gwaninta jin ƙansa. Allah ka samu dace. Haddari ne. To akwai tambayoyi? To bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ƙara mana lafiya. A gurguje saboda ƙarancin lokaci, a takardu guda biyu a hannu. Na farko take cewa, a menene hukuncin wanda yake azumi ya fitar da mani amma kuma bai taɓa mace ba? Shi ne nake so don Allah a taimaka a gaya mu. Allah ya ƙara mana lafiya.
Idan mutum yana azumi sai ya fitar da mani, amma akwai hanyoyi kala-kala. Idan mafarki ya yi Dama an sani.